Take dole sai an tafi da wannan. Babu yanda za a aikace kowa ya soka, babu yanda za a aikace kuma wato ainihin kowa ya yarda da abin da ka faɗa. Kuma abin da nake kira ga yan uwana ɗaliban ilimi, ilimi kogi ne, yana da faɗin gaske, bahrul la sahila lahu, duk yadda mutum ya kai ba zai je makwararsa ba. Da haka har yanzu ina jin kaina a matsayin ɗalibi na ne, yanzu ma nake neman ilimi. Duka ban fi kwana 10 da dawowa daga makaranta ba na ta wannan Maiduguri tafsiri. Na yi kwana 40 da wani abu bana nan, kuma neman ilimi na tafi wajen Najeriya, kuma zan koma nan gaba. Har yanzu ina jin cewa ni ɗalibi ne. Da haka abin da nake ba da shawara ga dukkan ɗalibin ilimi, ya rinka jin cewa har yanzu shi ɗalibi ne da sauransa. Kar mutum ya ɗauka dan ya kammala wani matakin ilimi shikenan ya je makura, ya zama shikenan fatawa da sauran al'amura. Dole yana buƙatar bincike, mutum ya ƙara himma da kwazo cikin harkar neman ilimi. Da haka wannan shine shawara da nake ba mu. Kuma kar ku taɓa ɗauka cewa shaidar kanmu a haɗe ko shaidar mun zama ɗaya ina shaida ta cewa kan mutane sun haɗu, to ya tabbatar ya yi kuskure. Khiratu khalqillahi a ban kasa bayan annabawa su ne sahabban manzon Allah. Abdullahi dan Mas'ud ya ce Ubangiji ta'ala ya leƙa zukatan mutane a ƙarshen zamani, sai ga zuciyar da tafi kowace tsafta da haske ita ce zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi, ya turo shi dan ya zanto shine khatamun nabiyina, shine kuma imamul mursalin dinsa. Sai Ubangiji ya sake leƙa zukatan bayi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya samu zuciyar da tafi kowace tsafta bayan ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce zuciyar sahabbansa. Da haka sai ya zaɓe su, ya kawo su, suka yi zamani tare da annabi din, suka zanto waziransa, suka aura masa, ya aura musu, suka yi maƙwabtaka da shi, ya yi maƙwabtaka da su, suka zanto su suke tare da shi a yaƙin Badar da Uhud da sauransu. Tare da haka, duk da wannan matsayi da sahabbai suke da shi, in ka samu matsala ɗaya da suka yi ittifaki, to za ka samu guda 10 da suka yi saɓani. Dukkan wanda yake ta'amuli da littattafai na fiqh na shari'a ya san akwai wannan. Kafin ka sami mas'ala guda ɗaya min masailal ijma', sai ka samu mas'aloli guda 10 min masailal khilaf. Sai an saba su 10 kafin a haɗu so ɗaya. To amma bambanci tsakanin sabanin su da namu, tunda su akwai kyakkyawan niyya, ba wai kawai ina sabawa wani dan wani ba ne, ina sabawa wani dan ba dan garinmu ba ne, a'a, dan shi ne ijtihadi na ya kare sai in saba masa. Kuma da na saba masa bana adawa da shi ko in ce dole sai ya dawo ya bi nawa ko ni sai na bi nashi. Zan faɗi nawan in baje kolin dalilai, shi ma ya faɗi nashi ya baje kolin dalilai, shikenan mutane kuma su yi hukunci waye fa ba da dalili mai kwari su ɗauka. Haka ake tsakanin Abubakar da Usman da Ali, haka ake tsakanin Abdullahi dan Mas'ud da sauran sahabbai. Usman bin Affan ya zo aikin haji yana yin raka'a hurhudu, an tambayi Abdullahi dan Mas'ud ya ce raka'a biyu biyu ake, dai ita manzon Allah yayi. Amma lokacin da Usman dan Affan ya wuce zai limanci, Abdullahi dan Mas'ud ya bi shi kuma aka yi raka'a huɗu tare da shi. Masu tsegumi suka je suka ce ba kai kake ba da fatawa raka'a biyu ake aikin haji ba, ya kuma yin raka'a huɗu ya wuce ka je ka bi sallah? Yake ta eh, har kwanan gobe fatawa ta raka'a biyu ake yi, amma na bi shi sallah tunda shine amirul mu'minin, li'anna al-khilafa sharrun, saɓani sharri. Yace amma har gobe fatawa ta raka'a biyu ce. Ma'ana dan na saba maka a wajen fatawa ban zama abokin adawarka ba, haka dan ka saba mun baka zama abokin adawarka ba. Imamu Shafi'i suka yi muqabala ce da wani tun bayan isha'i har ya zuwa subahi, sai da aka yi kiran as-salatu kan matsala ɗaya. Bayan kowa yana kare tashi, ya kawo dalilan kare tashi, da aka tashi wani abin mamaki shine shi ɗayan yana cewa Shafi'i kafi da gaskiya, da na ji dalilanka na gane kafi da gaskiya. Shafi'i yana cewa wallahi ni ko yanzu da na ji naka sai na ji kai ne kafi da gaskiya. Saboda domin don Allah ake, dan ikhlasi ake. To wannan tsarin shi ya kamata ɗaliban ilimi su. Dan haka kar ku taɓa ɗauka cewa masu wa'azi na sunna akwai wani wanda nake ɗaukar shi a matsayin abokin adawata, ko akwai wani wanda nake ɗaukar shi a matsayin abokin gabata. Dukkan masu wa'azi na sunna ina ɗaukar su a matsayin ƴan uwana ne. Illa iyaka abin da kawai nake so ƴan uwa su fahimta cewa muna da ƴan uwantaka ba shi ke nuna ba za mu yi saɓani ba, kuma cewa mun yi saɓani ba shi ke nuna mu yi adawa ko mu yi faɗa ko mu yi rigima ba. Ina fata an fahimta. Sai da Abubakar da Usman da Ali duk sun yi saɓani, kuma wannan bai sa sun yi rigima ko sun yi wani abin nan ba. Wannan shine kowa ya yi kira zuwa ga Allah. Babbar manufa dai shine ya kasance kana yi dan Allah, kana so ka raya sunnar Manzon Allah. Qul kullun ya'malu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Fata na Ubangiji ta'ala ya ji kanmu gaba ɗaya, ya yi mana gafara, ya yafe mana kurakuran mu, ya fitar da hasada da ganin kyashin juna da girman kai da.
Da raina juna daga cikin zukatanmu mu duka. Ban fitar da kaina ba daga cikin cutukan da na faɗa muku. Mu duka cutuka ne da suka shafe mu. Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon kuɓuta daga irin waɗannan cutuka na hasada da girman kai da ganin kyashin juna da raina juna. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya samu mu zanto babbar manufar mu shine yaya addini zai ci gaba. Babbar manufar mu yaya za a yi Borno ɗin nan ta maimaita tarihin ta na shekaru aru aru da ta riƙe na ta kafa daular musulunci sama da shekara 60, ta zanto haske, ta zanto garin Qur'ani da ake zuwa daga ko ina a duniya don a karanci Qur'ani. Yaya za a yi ta hada ta zama garin Qur'ani, garin sunnar Manzon Allah? Wannan shine babban fatan mu. Wannan ko babu yadda za a yi iya cin nasara akai sai mun yaki hasada wa juna, sai mun yaki kabilanci, sai mun yaki dukkan wani abin da zai kawo wargajewar al'umma. Mun ɗauka cewa addinin a gaban mu shi kaɗai muka sa. Idan muka yi haka, Allah zai sanya albarka cikin da'awar mu. Wallahi tallahi idan ba mu yi wannan ba, Ubangiji ta'ala sai ture mu gefe guda, sai ya kawo waɗansu kuma sai su a gaban idan ku. Ai da ba mu ba ne ba, waɗansu da suke yi. An ɗauka cewa ma ba za a iya saba musu ba. An ɗauka cewa ba wanda ya isa ya magana sai wanda suka sa albarka ko ya cire hula suka dafa kansa, ko ba haka? Sai wannan ya zo ya wuce da ba su yi da'awa ba, sai Allah ya kawo matasa zarata. To haka idan na yanzu suke ganin sun kai wani matsayi, muke ganin mun kai wani matsayi, sai muka kauce wa tsarin da muka taho a kai na hakikanin sunna, muka shiga san rai da biyan bukatun zuciya, to fa sawfa yati Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin alal mu'minin a'izzatin alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Ina fatan ku yi mun afuwa, duk wanda na yawa ba daidai ba ya yafe mu. Duk wanda na yawa ba daidai ba dan Allah ya yafe mu, ko mace ko namiji, ko wanda na sani ko wanda ba sani ba, ko wanda yake zuwa karatu ko wanda baya zuwa, ko malami ko sauran mutane, duk wanda na yawa ba daidai ba ina fatan ya yafe mu. Ni duk wanda ya mun ba daidai ba ko wane ne na yafe masa, da wanda na sani da wanda ban sani ba, da mace da namiji, da na kusa da na nesa. Ina fatan kuma dukkan mu mai wa juna addu'o'i na fatan alkhairi. Yana daga cikin abin da za mu rufe tafsirin mu da shi, akwai wata yar uwa baiwar Allah wadda a bara ko bara waccan ta same ni a nan gurin a Maiduguri. Mijinta ya gudu ya barka, an rasa ko ina yake, ya ce shi dan Borno ne. Ta zo nan an yi ta neman sa a Maiduguri ba a gan shi ba, ba a ji labarin family din su ba. Kuma ita musulunta ta yi asalinta, duk danginta gaba ɗaya suna jihar Plateau kuma duk Kirista ne, amma ta riƙe musulunci da ƙarfi. A wannan lokaci tana da yarinya guda ɗaya a hannunta, sannan kuma da ciki na wani ɗan wanda wancan mijin ya gudu ya bar shi. To a lokacin nan mai yadda ita Jos cewa tunda ta fi kusa da can, na waya ga yan uwa da ke Jos cewa da Allah a bincika idan an san abin da ta faɗa gaskiya ne, da Allah a riƙe ta har zuwa lokacin da za a samu mijinta ko kuma ta haihu. Cikin ikon Allah suka riƙe ta har ta haihu, har ma yaron ya wayo, ko ba tare da an dace da inda mijin yake ba. Sannan kuma sai ta sake zuwa nan, da ta zo nan gurin ma muka yi magana a nan gurin a tafsiri da muke na mata, wata baiwar Allah ta riƙe ta zuwa wani lokaci, kuma dai sauran mata suka tallafa mata. To a yanzu muna farin cikin cewa ta samu mijin aure, kuma ta zaɓi cewa ni in zama alwalinta. Da haka mu ɗaura aure da ita da mijin a yau lokacin da za a rufe tafsirin nan. Da haka fatan mu cewa Ubangiji ta'ala ya sanya alkhairi cikin wannan aure. Da haka ni yanzu ne alwalinta, shi kuma Malam Ahmad shine alwalin angon, Malam Ahmad Abdulkadir. Ga nan malam baki waje mana ya matso kusa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Masha Allah. Ni Ja'far Mahmud Adam, wanda nake wakilcin auren Aisha, na aurar da ita ga Malam Usman, Malam Abdurrahman, Malam Abdurrahman, na aurar da ita ga Malam Abdurrahman bisa ga sadaki ₦10,000. Ya yi maka?
Ni Ahmad Abdulkadir da nake wakilcin Malam Abdurrahman na karɓa masa.
A bisa ga wannan sadaki?
Kwarai.
To alhamdulillah, jama'a kun shaida? Jama'a kun shaida? Allahumma izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikeen wa dammir a'da' ad-din wa ansur ibadak al-muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Ya Allah ka sanya albarka a cikin auren su. Ya Allah ka ba su zaman lafiya. Ya Allah ka ba su zurriya ta gari. Ya Ubangiji ka tashe su kan imani. Ya Allah ka ba su zurriya ta gari, ka tashe su kan imani. Ya Ubangiji wanda suke son su yi aure ba su da halin yi, Allah ba su. Waɗanda.
Da suke da shi suke son ƙari, Allah ba su ikon ƙarawa. Ya Ubangiji, wanda suke son aure cikin mataye, Allah ka haɗa su da mazaje na gari. Masu son aure cikin samari marasa aure, ya Allah ka ba su aure. Yan makaranta da suke neman makaranta ko cin jaraba, Allah ka ba su nasara. Yan kasuwa da suke bukatan cin nasara kan kasuwancin su, Allah taimake su. Duk mai neman buƙata ta alheri, Allah taimaka masa. Ya Ubangiji, duk mai neman bukatan alkhairi a cikin mu, Allah ka biya masa. Ya Ubangiji, ka biya mana bukatun mu. Ya Ubangiji, ka biya mana bukatun mu. Allahumma inna nas'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak, anzaltahu fi kitabik, aw 'allamtahu Adam min khalqik, aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghayb indak, an taj'al al-Qur'an al-azim rabi'a qulubina wa jala'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya rabbal alamin. Ya Ubangiji, ka sanya albarka cikin ilimin mu. Ya Ubangiji, ka sanya albarka a kasuwancin mu. Ya Ubangiji, ka sanya albarka a ayyukan mu. Ya Ubangiji, ka sanya albarka a sana'o'in mu. Ya Ubangiji, ka sanya albarka a garurukan mu da ƙasar mu. Ka ba mu zaman lafiya, ka fitar da ka kare mu daga fitintunan zamani, mu da ƴaƴan mu, ka kare mu daga fitintunan zamani. Dukkan wanda yake taimakawa musulunci, ko da dukiyarsa, ko da iliminsa, ko da sana'arsa, ko da kwarewarsa, ko da aikin jaridansa, ko da mukaminsa, ya Ubangiji ka taimake shi. Ya Ubangiji, ka sa albarka a rayuwarsa. Ya Ubangiji, ka sa albarka cikin zurriyarsa. Ya Ubangiji, ka sa a samu cikin ƴaƴansa wanda zai aiki sama da nashi. Ya Ubangiji, ka sa a cikin ƴaƴansa a samu wanda zai aiki sama da nashi. Duk wanda suke taimaka addinin musulunci, Allah taimaka musu. Waɗanda suke faɗa da musulunci, in masu fahimta ne, Allah ganar da su. In ba masu fahimta ba ne, Allah kare musulmai daga sharri. Ni Ja'far Mahmud Adam wa izal islam wal muslimin wa azil shirk wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadak al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Ya Allah, ka sanya albarka a cikin auren su. Ya Allah, ka ba su zaman lafiya. Ya Allah, ka ba su zurriya ta gari. Ya Ubangiji, ka tashe su kan imani. Ya Allah, ka ba su zurriya ta gari, ka tashe su kan imani. Ya Ubangiji, wanda suke son su yi aure ba su da halin yi, Allah.